خير زاد ونعم العدة ليوم المعاد. واشكروه تعالى على آلائه ونعمه التي لا تعد ولا تحصى. نحمدك اللهم والحمد من آلائك، ونشكرك والشكر من نعمائك. عباد الله، إن الأمة في هذه الآونة في حيرة من أمرها، تمر بها محن ورزايا ومصائب وبلايا وهموم وأحزان وفتن وموجات يلتبس فيها الحق بالباطل. إن الأمة الإسلامية في عصر تقلبات وتغيرات تلوث العقائد والأفكار، ولا منجا ولا ملجأ من هذه التقلبات إلا إلى الإيمان الصادق بالله. فمن ذاق طعم الإيمان تهون أمامه المصائب وتسهل عنده الملمات، ويجد المسلم حلاوة الإيمان عندما تجتمع فيه ثلاث خصال، كما ذكر النبي صلى الله عليه وسلم في حديث العباس بن عبد المطلب رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ذاق طعم الإيمان من رضي بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد رسولا. عباد الله، كيف يرضى المسلم بالله ربا؟ وهو أن يتيقن من صميم قلبه بأن الله تعالى هو المدبر، قيوم السماوات والأرض، خالق الموت والحياة، بيده الأمر كله وإليه يرجع الأمر كله. قال تعالى: إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العلي الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, 'yan uwa, ina yi muku nasiha, ina farawa da kaina, da jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Hakika tsoron Allah Maɗaukakin sarki shi guziri da bawa zai yi, kuma madalla da tsoron Allah a matsayin tanadi da mutum ya yi don ranar alkiyama. Ya bayin Allah, ku gode wa Allah Maɗaukakin sarki bisa ni'imomi masu tarin yawa waɗanda ya yi mana, waɗanda ba za su ƙirgu ba ko su ƙididdigu. Ya Ubangiji, muna gode maka, mun san godiyar ma ni'ima ce da kai mana, mu gode maka. Ya bayin Allah, lallai al'umma ta musulmi a wannan lokaci ɗin tana cikin bala'o'i da tashin hankali da musibu da damuwa da abin da yake tada hankali da fitintunu, wanda ta kai ma gaskiya tana neman ta cakuɗi da abin da yake ba daidai ba. Ana neman kasa bambance abin da yake na daidai da wanda yake ba daidai ba. Hakika al'ummar musulmi suna cikin wata kwaramniya ta kai har tana taɓa musu aƙidunsu, imaninsu da Allah Maɗaukakin sarki, wanda kuma babu matsira, babu abin da zai kare mutum daga cikin wannan musibu da bala'o'i da ake fama da su in ba jaddada imaninsa da Allah Maɗaukakin sarki ba. Duk wanda ya ɗanɗani zaƙin imani, ya san menene imani da Allah Maɗaukakin sarki, lallai waɗannan musibu za su yi sauƙi a wajensa, kuma dukkanin fitintunu Allah Maɗaukakin sarki zai kare shi daga su. Musulmi yana samun zaƙin imani ne lokacin da ya samu turakun imani a tare da shi guda uku, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa hadisin Abbas Bin Abdul Muttalib. Abbas bin Abdul Muttalib, Allah ya kara masa yadda, yake cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya ɗanɗani zafi wanda ya yarda da Allah a matsayin Ubangiji, ya rungumi musulunci a matsayin addini, ya riƙe Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a matsayin manzo. Ya bayan Allah, ya mutum zai yarda da Allah a matsayin Ubangiji? Shi ne ya kasakankance yadda a cikin ƙoƙon zuciyarsa cewa Allah ta'ala shi ne mudabbir, shi ne mai tsara komai, shi ya ƙagi sammai da ƙasai ya tsayar da su, kuma shi yake riƙe da su, yake tafiyar da su. Shi ya halicci mutuwa da rayuwa, komai a hannunsa yake, kuma komai ma nan gaba tattara za ya koma gare shi. Ubangiji ta'ala da kansa yake cewa babu wani abu a cikin sammai da ƙasa face sai ya zo wa Ubangiji maɗaukakin sarki a matsayin bawa. Ubangiji ta'ala yana sanar da su, ya ƙirgewa. Bawa musulmi ya yarda da musulunci a matsayin addinin da Allah ta'ala ya turo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shi, kuma shine addinin da Allah ya yarda wa bayansa su bauta masa. Hanya ɗaya tilo da za a iya saduwa da Allah Maɗaukakin sarki, kuma Allah ba zai karɓi kowane addini da mutum ya bauta wa Allah da shi ba in ba wannan musulunci ɗin ba. Ya yadda ya amince cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne mai nasiha amintacce kuma abun kwaikwayo mafi kyau. Ubangiji ta'ala ya ce ya kasance gare ku dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin kwaikwayo mafi kyau ga wanda yake fatan haɗuwa da Allah Maɗaukakin sarki lami lafiya a ranar alkiyama. Wanda waɗannan turaku na imani guda uku suka haɗa masa a cikin zuciyarsa, lallai zai samu nutsuwa a lokacin da mutane suke cikin ɗimuwa, zai samu nutsuwa lokacin da mutane suka rikirkice, domin ya sani cewa babu abin da yake gudana sai da sahalewar Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Babu wani abu da zai iya suɓcewa ikon Allah Maɗaukakin Sarki da gudanarwarsa. Akan haka ma zai yi haƙuri da duk irin yadda ya ga juyin lokaci da juyin zamani ya zo masa. Ba zai ta tashin hankali da baƙin ciki ba akan abin da ya kuɓuce masa, abin da ya samu kuma ba zai dinga bugan ƙirji yana cewa iyawarsa ce ba. Duk abin da Allah ta'ala ya hukunta, imaninsa yana sa shi ya karɓe shi, domin imanin nan ya dasa masa a cikin zuciyarsa cewa ma asabahu lam yakun liyukhti'a, duk abin da ya same shi da ba a hukunta zai kauce masa. Wa ma akhtahu lam yakun liyusibahu, abin da kuma ya kuskure masa ba a rubuto cewa wannan abin ya same shi ba. Ya sani cewa inda dukkanin waɗanda suke ban ƙasa, kai har waɗanda suke cikin sama, za su taru a kan su amfanar da shi da wani abu da Allah bai hukunta masa ba, ba za su iya yin wannan ba duk abin da za su yi. Haka nan da za su taru a kan su hana masa wani abu da Allah ta'ala ya kaddara masa, babu wanda zai iya gudanar da wannan abin idan Allah bai hukunta masa ba. Imani tabbatacce a cikin zuciyar mumini yana tseratar da mumini, ya ‘yanto shi daga cikin ƙangin tsoro mara dalili da firgici da mutum yake samun kansa a ciki, saboda yana da wani madafa wanda Allah ta'ala ya gaya masa, ita ce: "Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun." Saboda haka babu wani wanda zai zo ya tsoratar da shi da mutuwa, domin ya sani, yana da yaƙini a zuciyarsa cewa mutuwa ɗin nan ba ta da makawa. In dai lokacin ta ya zo, ba abin da zai hana ta. Ubangiji ta ya ce: "Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu", gaya musu cewa wannan mutuwar da kuke gudu, kuke firgita, ake firgita ku saboda ita, fa innahu mulaqikum, to duk inda kuka je ita za ta zo wurin. Thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahada Sai an mai da ku zuwa ga Ubangijinku masanin gaibu da fili, fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, ya gaya muku, ya ba ku labarin abin da kuka kasance kuna aikatawa. Wani mai hikima yana cewa, ai tun kana yaro a tsumma ke faɗin mutuwa ka girma, an mace a gabanka har ma ka yi rashin tsofinka, amma baka shaida taka na zuwa ba. Lallai mumini ba mutuwa yake tsoro ba, yana tsoron abin da zai biyo bayan mutuwar ne, yadda haɗuwarsu za ta zama da ubangijinsa. Shi yasa a duniya yana rayuwa ne bainal khawfi war raja, yana jin tsoron hukumar Ubangiji madaukakin sarki, saboda ya san laifukansa, ya san abubuwan da aka umarce shi bai yi ba, ya san abubuwan da aka hana shi ya aikata, kuma yana fatan burin samun rahmar Allah madaukakin sarki, domin ya san Allah ghafurur rahim ne. Wannan yana sa shi, yana ingiza shi yayi ta aiki dan tanadi da lahirarsa, kuma da neman yardar Ubangiji madaukakin sarki. Ya ɗan uwa, bai daga cikin ɗabi'ar mumini ya rinka firgita, yana tsorata dan ana maganar mutuwa, ko kuma har a gane cewa yana firgita, yana tsorata da mutuwa ɗin nan, ta zama wani makami a hannun makiyansa. Duk lokacin da suke so yin wani abu, su rinka tsorata shi da mutuwa, cewa za ka mutu, za ki kaza, kaza, kaza zai faru gare ka. Wannan baya daga cikin wato ainihin ɗabi'a ta mumini. Ba shi mumini ma yana ba da rayuwarsa ne saboda addininsa. Ubangiji ta'ala ya ce, "Inna Allah ashtara min al-mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum al-jannah." Ubangiji ta'ala ya ciniki da muminai, sun siyar masa da rayukansu da dukiyoyinsu, shi kuma ya ba su aljanna. Ya bayin Allah, duk wanda bai sami wannan zaƙin imani a cikin zuciyarsa ba, lallai wato maƙiyansa za su yi ta da zuciyoyinsa da ransa, su yi ta da shi daga nan su mai da shi nan, su yi ta tsorata shi da mutuwa da talauci. Kuma haka zai rayu a cikin wannan duniya cikin kunci, domin kullum abin da za su gaya masa daban, wanda kuma ba mai daɗi ba ne, wanda zai tayar masa da hankali. Amma tun da zuciyarsa babu imani, duk abin da aka gaya masa nan tsorata shi zai. Ubangiji ta dace wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Duk wanda ya bar imani da Allah madaukakin sarki da ambatan Allah, lalle rayuwar da zai yi a wannan duniya din zai rayuwa ne mai kunci. Ko da kuwa ana ganin sa a zahirinsa cewa fes fes, amma a cikin zuciyarsa kunci ya cika. Duk wanda ya isu ya dogara ga Allah madaukakin sarki, babu wani tsoro in ba tsoron Allah ba da zai tsorata shi. Ubangiji ta'ala yana cewa, "Alaysa Allahu bikafin abda?" Yanzu Allah ta'ala bai isar wa bawansa ya dogara da shi ba, ya mai da hankalinsa zuwa ga Ubangiji madaukakin sarki? Allah ta'ala ya ce, "Wa yukhawifunaka bil ladina min duni." Suna zuwa su ɗauko wani abu wanda yake bai kai Ubangiji madaukakin sarki ba, wani abin ma babu shi, fatalwa ne, wani abin ƴar madawa ce, su zo su ringa tsorata ka da shi domin babu wato baka riƙe Allah madaukakin sarki a matsayin wanda ya isar maka ba. Duk wanda bai ji tsoron Allah ba, to kowane irin abu a wannan duniya ɗin zai tsorata shi. Duk wanda babu tsoron Allah a cikin zuciyarsa, bai imani ya dogara da Allah madaukakin sarki ba, to babu wani abu wanda zai iya tsayawa ya fuskance shi. Imam Muslim ya rawaito a cikin littafinsa cewa Ummu Habiba, ɗaya daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wata rana sai take cewa, ya Ubangiji, tana addu'a, tana cewa, ya Ubangiji, ka bar mun mijina sallallahu alaihi wasallam, ka bar mun babana Abu Sufyan, ka bar mun dan uwana Muawiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana jin ta tana yin wannan addu'a. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, "Qad sa'alti Allah bi ajalin madruba wa ayyamin ma'duda." Ko wannan addu'a da kike yi, wata addu'a ce kike roƙon Allah akan wasu abubuwa da an riga an yanke su, an gama. Lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an yanke shi, kwanakinsa an ƙididdige su. Lokacin mahaifinki Abu Sufyan haka, lokacin mahaifin, wato ɗan uwanki Muawiya shi ma Ya ce lan yu'akhkhir Allahu shay'an qabla ilmi, ba abin da Allah zai kawo shi ya yi shi kafin lokacin sa yayi, ko ya jinkirta shi wato bayan lokacin sa kuma yayi. Yace walau kunti sa'alti Allah an yu'idaki min azabin fil nari aw azabin fil qabri kana khayran wa afdal. Da ba ki roki Allah ya kare ki daga azabar wuta, ya kuma kare ki daga azabar kabari, wannan ya fiye miki alkhairi. Abin da ya fi ki yi addu'a a kansa kenan, ba Allah ya bar wani ko kada ya kashe wani ba. Ya bayin Allah, babu wata cuta ko wani rauni da yake samun musulmi a wannan duniya mafi muni sama da son duniya da kyamar mutuwa. Abu Dawud ya rawaito hadisi da sanadi ingantacce daga Thawban, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wani lokaci zai zo mutane za su yi muku ca, wannan ya ga muku tana, waɗannan a kashe su tana, waɗannan a takura musu tana, waɗannan a yi musu kaza, a yi musu kaza, ko ta ina. Sai sahabbai suka ce, Rasulullah, lokacin kenan ƴan kaɗan ne mu, ba mu da yawa, shi yasa mutane duniya za su yi mana ca haka? Sai ce a kuna da yawa a lokacin, sai dai taron tsintsiya ne ba shara. Me yasa? Saboda raunin da kuke da shi a lokacin. Sai wani irin rauni ne wannan raunin da muke da shi? Sai ya ce hubbud duniya wa karahiyatul maut. Kuna son duniya kuma kuna jin tsoron mutuwa, kuma mutane za su gane haka, saboda haka duk abin da suka tashi da yinsa za su ce muku mutuwa, mutuwa. Ubangiji ta'ala kuma yana cewa aina ma takunu yudrikkumul maut wa in kuntum fi burujin mushayyada. Duk inda kuke, duk inda kuka ɓoye kanku, duk inda kuka shiga kuka hau, in lokaci yayi mutuwa za ta riske ku ba tare da wani abu ko wani shamaki ya kare ku ba. Ai duk inda kake kana ma tare da ita. Haka wani ya ce tare dai kuke ko ina ne, ko kana tafe ko a zaune, ba ta kunya ko suwa ne, da tana da makangara ne, ai da Namaruzu bai mace ba. Ya ƴan uwa, iyaye mata, ku tsoron Allah Maɗaukakin sarki, ku kyautata gidajenku, ku mayar da gidajenku wajen hutawa da samun kwanciyar hankali ga mazajenku. Ku sani cewa al'amura fa sun zama abin da kuke gani kuma a yau. Ku kyautata tarbiyyar ‘ya'yanku, ku dasa musu imani a cikin zukatansu. Ku sani cewa babu abin da ake farauta yanzu a wajen musulmi sama da imaninsa. Idan kuka yi haka, za ku rabauta a wannan duniya ne kuma ku rabauta a lahira. Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa mana ayyukanmu. Allah ya tabbatar da digadiganmu akan imani da yi masa biyayya. Ya Ubangiji, wanda yake nufin addininmu ko garinmu ko al'ummarmu da wani mugun nufi, Allah ka mayar masa shi kansa. Allah ka kare mu da karewarka ya rabbal alamin. Ya Ubangiji, ƴan kasuwanmu da masu sana'o'i, Allah ka maye musu gurbin abin da suka yi asara. Ya Ubangiji, ka sanya musu albarka a cikin abin da yake hannunsu. Waɗanda suke masu albashi, Allah ya sanya musu albarka cikin albashinsu. Su ma Allah ka maye musu gurbi da abin da ya rotse cikin albashin nasu. Ya Ubangiji, ka gafarta mana, ka gafarta wa ƴan uwanmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Allah ta'ala, ka fi mu sanin hikimar da ya sa ka tattara mutane da yawa, dattijai daga cikinmu, ka karɓe su a wannan lokaci ɗin. Ya Allah, ka sanya wannan lokaci, tattara su da kai a wannan lokaci, ka yi haka ne don wata rahmarka, ka yi haka ne saboda wata rahma da kake so ka yi musu. Ya Ubangiji, ka gafarta musu, ka yi musu afuwa, ka yafe musu kurakuransu. Ya Ubangiji, ka girmama masaukansu, ka yalwata mashigarsu. Ya Allah Maɗaukakin sarki, ka saka wa shugabanninmu na Kano da alkhairi. Yadda suka ba mu dama muka buɗe wuraren ibadunmu, muka koma yin ibadunmu a masallatai, su ma suka faranta mana da wannan. Ya Allah, su ma ka faranta musu. Ya Allah, ka riko da hannunsu, ka kimsa musu tausayin waɗanda suke jagoranta. Ya Ubangiji, ka yi musu jagoranci a cikin jagorancin da suke mana. Allah, muna roƙonka, wannan cuta da ta addabi duniya, Allah ka yi mana maganinta. Allah, mun sani cewa babu wata cuta ko wani abu da Motsawa ko ya yaɗu ko ya tafi ko ya dawo a wannan duniya ɗin sai da izininka da ikonka. Ya Ubangiji Maɗaukakin Sarki, kai mana maganinta. Ya Ubangiji, ka kare musulmai daga sharrinta. Sauran cututtuka da suka fi damu, shawara da basir da malaria da ulcer da sauran cututtuka waɗanda su suka fi damu a waɗannan ƙasashe namu, Allah su ma kai mana maganinsu, Allah ka yaye mana su. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إن بالعباد والبلاد من الجهد والضنك ما لا يشكوه إلى أحد إلا أنت، فاكشف عنا ما بنا يا رب العالمين، وأنت أرحم الراحمين. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، وانصرنا على من بغى علينا. اللهم إنا نسألك رحمة من عندك تهدي بها قلوبنا، وتجمع بها أمورنا، وتحفظ بها غائبنا، وتيسر لنا أمورنا، وتزكي بها أعمالنا، وتلهمنا بها رشدنا، وترد بها الفتن عنا يا رب العالمين. اللهم اغفر لحينا وميتنا وحاضرنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا، إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. وصلى الله وسلم وأكرم وأنعم على خير خلقك محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. عباد الله، من جاء من طريق فليعد من غيره إن استطاع، تأسيا بنبيكم محمد صلى الله عليه وسلم. تقبل الله منا ومنكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Gwagwarmaya.